Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a musulmi, ina yi mana fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya. Ya yau kuma, ya harkoki, ya al'amura, ya haƙurinmu kuma. To, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Ubangiji Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci, Allah ka ɗaukaka musulmi da musulunci. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirawa, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirawa, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirawa. Yanzu magana da nake so in yi, jama'an musulmi baki da insha Allah. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin daular mutan musulmi insha Allah. Allah ka sa mu dace, Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Ka kare mana sharrin dukkan Yahuda wannan insha Allah, sharrin dukkan halitta. Ubangiji Allah ka kare musulmi baki ɗaya kuma insha Allah. Kamar misali mutanenmu 'yan Nijar nake so in yi magana a kansu insha Allah ta'ala. Kamar wani wanda ba su iya bakinsu ba cikin ƙasar mu dai Nijar dai, na san dai duka musulmi dai kashi 99 cikin 100 dai musulmi ne. Kashi ɗaya ne wanda ba musulmi ba ko? Amma ni mutanen mu, kamar misali masoya mabiya Bazoum, abubuwan da suke furtawa abu ne suke yi wanda ba musulmi ba bai kamata a ce ya furta wannan ba. Balantana a ce mutum ya ce ya kiyaye a masa sunan musulmi, amma ya dinga furta a zo a yi waye waye haka. Kaga haka nan babu amfani haka, ko ba haka ba? Amma me duk in mutum ya tashi faɗi dai ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru insha Allah. Abin nan suna damuna sosai, abubuwan nan maganganun da ake, saboda ni ina shiga cikin social media sosai, ina ganin abubuwa mutane wanda ba su iya bakinsa ba. Wallahi Ubangiji dai Allah ya sa mu dace, kuma duk wanda yake neman sharri gare mu, Ubangiji Allah in mai neman shirya ne Allah shirya da shi, kuma wanda ba neman shirya Allah shi ya sanya da za da shi. Wannan ƙasa da kuke gani kamar an rabu da ita Faransa, no, ba haka ba ne. Wallahi akwai abubuwa da baya sosai, akwai abubuwa, akwai ƙalubale wallahi. Dole dole sai an yi addu'a a kai, sai an yi addu'a. Kamar su misali su da suke gani su kamar masoya Bazoum ne, to wallahi wanda suke kiran bala'in nan in ya shigo cikin ƙasar mu, Allah kiyaye, in ya shigo cikin ƙasar Nijar, na rantsa da Allah kan mai uwa da wabi ne za a yi wallahi. Kuma su wanda suke faɗa ECOWAS ɗin da waye, duk abin da yake faruwa cikin Nijar ko kuma Najeriya, ECOWAS ta taɓa ba da tallafi? Ba ta taɓa ba da tallafi ba, ba ta taɓa yin magana a kai ba. Yanzu nan inda suke magana, Faransa ce take tura su. Saboda ni take tura su? Saboda su sun ga kamar an daƙile musu wurin da suke neman kuɗi, suke cin abin da suka ga dama, suke cin karensu ba babbaka. Shi isa kawai suke tada jijiyoyin wuya. Shi kuma wannan wawa, wannan wawa, wancan dan kudu ɗin can, Bola Ahmed Tinubu, Allah ya ƙara mai lafiya in yana buƙata, amma sai in yana buƙata addinin Islam. Ana tura shi, su Faransawa suna tura shi, yana gani kawai da abin da ya ma haka nan ne. Ni tsakanin Allah abin da nake so da mu dai mu musulmi, wallahi sai mun sa tsaro gefe namu na musulmi. Wallahi in ba tsaro muka sa ba, wallahi muna da ƙalubale sosai, sai dai in Allah ya taimake mu kawai. Kuma Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya karfa mana asiri. Amma mi gaskiya mutane wallahi sai mun dinga addu'a, sai mun dinga addu'a sosai. Kamar salawata ɗin nan, in mutum ya sallace su kawai za a yi addu'a. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci, kuma Allah ka tsare ƙasashen mu na musulmi baki ɗaya. Wanda ba musulmi ba kuma in dai ba sa biyan musulunci da bi kuma su ma Ubangiji Allah ka tallafa musu. Amma duk ƙasar da take bai ƙasar musulmi da bi, ba wai ko Nijar ba ko Najeriya, duk ƙasa ne ta musulmi ce, Ubangiji Allah ɗaukaka ta. Allah ɗaukaka ta. Su kuma wannan Falastinawa, Ubangiji Allah ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo musu ɗauki. Wallahi abubuwan da ake yi ne duniyan nan yanzu da muke da yawa mu musulmi, wallahi inda za mu zama tsintsiya maɗarmin ki ɗaya, wallahi Yahudawa sun yi kaɗan. Ko mun suke da makamai, wallahi sun yi kaɗan. Saboda in suna da makamai ba su da ayoyin Allah, ko ba haka ba, su da addu'o'i. Tunda mu in muka sallah muna addu'o'i, duk abin da suke yi zai iya komawa gare su da ikon Allah. Amma babu wannan, musulmi ne zai yi hanya Zai ma wani Bayahudi hanya ya shigo ya cuci ɗan uwan shi? Eh, musulmi ya ma Bayahudi hanya ta hanyar shi a zalunci ɗan uwa. Kenan ka gani haka nan bai yi ba, haka nan bai yi ba muna. Allah dai ya sa mu dace, kuma Allah ka shirya da mu shirin Islam, Allah ka shirya da mu shirin Islam insha Allah. Allah ka sa mu dace, ka rufa mana asiri baki ɗaya duniya wa lahira. Ya ji kan mu, ya ji kan iyayenmu, kuma duk wanda ya ji kan wani, Ubangiji Allah ya ji kan shi. Duk wanda ya ji kan wani, Allah ya ji kan shi. Ina mana fatan alkhairi baki ɗaya ni jama'an Nijar da na Najeriya baki ɗaya insha Allah. Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki. Ubangiji Allah ya shirya mu kuma ya shirya bayan mu. Ubangiji Allah ka shirye mu shirya addinin Islam. Dukkan wani mai neman tada zamana tsaye, Ubangiji Allah ya shirya da shi ya gane, in kuma ba neman ganewa kuma Allah ya magane shi ko ma waye insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na kusa mana Abdullahi insha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, ɗan takaitaccen tsokaci ka saurara daga cikin ɗaya daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar wanda ya turo saƙo zuwa ga al'ummar Nijar ɗin da ma magoya bayan shugaba Muhammad Bazoum, tsohon shugaban ƙasar kuma hamɓararren shugaban ƙasa, inda ya batutuwa da daban-daban kamar yadda kuka ji daga bakinsa kuka saurara. Hakika a zahirin gaskiya, a matsayinmu na musulmai, in ba za mu faɗa alkhairi ba to sai mai shiru, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. In za ka faɗi alkhairi, ko ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. To Allah ya bamu ikon faɗin alkhairi a dukkan inda muka tsinci kanmu da kuma hali na farin ciki ko kuma akasin haka. To muna fata tare da roƙon ilahirin al'umma daga Jamhuriyar Nijar ya sa wannan saƙo ya isa kunnen dukkan wanda ya ji shi, ya kuma ba mu ikon aiki da gaskiya. Akasin haka kuma Allah ka tsare mu ka kare mu. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya kawo sauƙi da mafita da rangwame a dukkan ƙasashen al'ummar musulmai kamar yadda dai ɗan uwa ya bayani kuma ya addu'a. To muna roƙon Allah ya shige mana gaba kamar yadda mai sauraro, hakika babu wani abu da ya wuce addu'a. Sai mu tashi tsaye mu kama da addu'a domin samun sauƙi da mafita da rangwame a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Falastinu, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya shiga lamarin su ya ɗora su akan Yahudawan da suke addaba su. Ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Najeriya da ma ƙasashen Afirka da na musulmai baki ɗaya, to Allah ka iya mana ka kawo mana mafita a cikin dukkan al'amarinmu. Mai sauraro, muna godiya tare da fatan alkhairi da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika idan kana da wani tsokaci, saƙo ko kuma wani rahoto muhimmi, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni, tare da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gudu tare mu tsira tare, ya kuma yi mana gamdakatar baki ɗaya, ya haɗa mu a gidan Aljannatul Firdaus. Mai sauraro, da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.